Muhammad akan girkakkun matakan ba da damar tattaunawa da juna da na jin koke-koken sassa daban-daban na wannan ƙasa da na ziyarce-ziyarcen al'umma da jami'an tsaro waɗanda ke cikin yankunan da ke fama da barazanar 'yan ta'adda a cikin wannan ƙasa. Ga na tattaunawa da jin koke-koke wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi tare da jagororin ƙungiyoyin fararen hula da jagororin ƙungiyoyin malaman makaranta da na ɗaliban makaranta. Ga wannan muhimmin matakin na ɗaukar mushannin makaranta 'yan kwantaragi a zama na dindindin. Ga wannan matakin rarrabawa al'ummar ƙasar Nijar cimaka kyauta da na saida wa al'umma cimaka da sauƙin farashi. Ga wannan fanni na ƙara bunƙasa fannin tattalin kiwon lahiyar al'umma a cikin ƙasa da na tsaron ƙasa baki ɗaya. Ga wadatattar shimfiɗar yanayin tahiyar tafarkin demokaradiyya a cikin ƙasa. To amma ta ce malam, duk da haka sai ka yi tajin waɗansu zantuttukan ƙazahi da na ƙage na ba gaira ba sabai babu dalili waɗanda waɗansu 'yan ƙasar ke ta yaɗawa a saman yanar gizo. Jaridar ta ce sanarwar gungun ƙawancen jam'iyyun siyasar masu mulki MRN ta yi kira ga magoya baya 'yan ƙasa masu kishin demokaradiyya da su yi hattara, sannan su haɗa kai uwa ɗaya uba ɗaya domin a tarwatsar da duk wata muguwar manufa ta 'yan hana ruwa gudu masu buƙatar neman tada zaune tsaye a cikin ƙasa. Jaridar Le Hérisson ta ce mala ai kaga tuntuni kyakkyawan sakamakon tsarin aiki wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ke aiwatarwa tuni ya riga ya sama bayyana. Ta ce malam, ka dai duba ka gani a 'yan kwanakin nan ga wannan saka hannun da aka yi na yarjejeniya a fannin harkar makaranta da na kiwon lahiya a cikin wannan ƙasar. Jarida ta ce yau a daidai ma lokacin da take rubuta wannan labarin, bukatu da koke-koke ɗaya bayan ɗaya sama da 30 ne ake can ana tattaunawa kansu tsakanin ofishin ministan kwadago da ƙungiyoyin ma'aikatan kwadago. Ta ce kai dai malam, kawai sai dai hamdala. A yau ai ka gana haka mutane guda biyar ne hukuma ta garke kan tuhumar laihin tattaka da markaɗan dukiyar ƙasa a kamfanin CNTPS wanda babbar cibiyarsa ke a garin Tawa. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce a bayanan da babban alkali mai zargi ya ba da, Shebu Musa ya sanar cewa wata ƙazamar ɓanna ce ta abku, inda wai ake maganar cewa mayan tsaihin jagororin kamfanin da waɗansu ma'aikatan kamfanin sun bankara dukiyar kuɗi ba kaɗan ba, wato wasoso da swata ta sefa miliyar 4 da miliyan 380 da jika 241 da 'yan tamaye a cikin wannan kamfanin. Babban alkali mai zargi ya ce shugaban ƙasa ne da kanshi ya ba da umarnin a yau wannan bincike, kana kuma doka ta yi aikinta akan koma su waye suke da hannu a cikin wannan al'amarin. Jarida ta ce cewa aka yi wai waɗansu tsayin mayan daraktocin kamfanin mutum biyu da waɗansu ma'aikatan kotu huissier de justice mutum biyu da wani ma'aikacin kotun na hannun daman huissier su ne hukuma ta kama tana kuma tsare da su a yanzu haka. Jarida ta ce irin wannan ba da umarnin binciken kan sha'anin danhwara da maja-maja da dukiyar ƙasa shine umarni na biyu wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ba da a yi, wato bayan na farko cewa da taɓar gazar afar Ibu Karage. Ta ce to kaga malam, wannan ya nuna cewa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da gaske yake, ba sani ba sabo, duk wani ƙasar gomin ɓarawo to hoza a shaƙo shi a ƙwato wa ƙasa alhakinta, sannan a yi mishi hukunci daidai yadda doka ta yi tanadi. A cewar jaridar. Jaridar Niyya Info ta ce to wai ma miye dalilin da yasa waɗansu 'yan ƙasa ba su yin ƙoƙarin neman samun cikakkun labarai akan wani abin da ya faru a cikin ƙasa? Karraf sai ka je su suna ta caɓota, suna ta gayan abin da ba shi ba. Ta ce to dangane da rasuwar ɗalibin makaranta matashi Nuruddin Aliyu a ranar Talatar ta gabata a birnin Yamai, to a nan ma babban alkali mai zargi ya ba da bayani a gurin wani taron manema labarai, wato wata mota ce kiran Mercedes ɗauke da mutane guda shidda a cikinta, 'yan mata biyu, maza huɗu, sai ita wannan mota ta darkako da gudun tsiya kuma ta yi wata kwana tsiya wadda bature ke cewa virage américain, kuma daidai akan waɗansu jami'an jandarma masu gadi da tsaron gida. Ta ce to ganin irin wannan gudun fanfalaki da ita wannan mota ta yau akan masu gadin, sai jami'in jandarma guda ya buɗe wa mota wuta da kai dai a nan ne harsashin bindiga ya bugi wannan matashin Nuruddin Aliyu wanda Allah ya masa cikawa, Allah ya ji kanshi. To a nan ne procureur ya ce tuni aka riga aka buɗe bincike domin a ƙara gano gaskiyar abin da ya faru a wannan ranar. Ya ce tuni dai an riga an tuɓe jami'in jandarma wanda ya harbin bindiga, ana tsare da shi. Sannan babban alƙalin ya ce yana son kuma jama'a ƙasar nan ta san da cewa ba a cikin makaranta ba ne lamarin ya faru, kana kuma ba cikin wani sha'ani ba ne na harkar ɗaliban makaranta wannan al'amari ya faru. A'a, akan hanya ne a cikin wata unguwa lamarin ya faru, saɓanin yadda waɗansu ke ta neman jirkitar da maganar ta abkuwar lamarin, a cewar jaridar. A kai ku dakata, ku dakata, ku dakata jama'a, ga tambaya. To wai miye ma yasa sai a dukkan 'yan adawa a Nijar? Jaridar Le Canard en Furie ke tambaya. Ta ce a kai ruwa ba su yami banza.
Ba banza ba shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya naɗa madugun 'yan adawa a wannan lokacin. Ta ce a kai haba, cewa ma ake wai nan da 'yan kwanaki masu zuwa ne gwamnati yake shirin aika wani ƙudurin doka a majalisar dokoki wai na buƙatar kahuwar majalisar dattawa, cewa da Sena a Nijar, wanda kuma ta ce kaga dole sai fa idan kashi 2 cikin 3 na 'yan majalisar dokokin ya amince ne ita wannan hukumar dattawa Sena za ta samun kahuwa a Nijar. Gashi kuma ta ce kaga dai jam'iyyar PNDS Tarayya ba ta da kashi 2 cikin 3 na 'yan majalisar dokokin, dole sai ta samu goyon bayan wata jam'iyyar siyasa mai yawan 'yan majalisar dokoki bayan ta. Kuma ta ce wannan jam'iyya ita ce jam'iyyar Moden Lumana Afirka. To ta ce kaji ka hoji irin tsinkayen da masu fashin bakin tahiyar harkoki a cikin wannan ƙasa suka hango, wato na cewa shine dalilin naɗin madugun 'yan adawa wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya damƙa ga jagoran jam'iyyar Moden Lumana Afirka Tahiru Saidu, a cewar jaridar ta Le Canard en Furie. Le Courrier ta ce to ma shin wai ita maganar hukuncin dokar ƙasa anya ko akan kowa da kowa ne yake da tasiri? Ta ce ayo magana da ake da yanzu haka cewa aka yi wai hukumar 'yan sanda a garin Dosso ta kama motar sarkin 'yan kokowa na bana, cewa da mota Isaka Isaka, dan kokowa jihar Dosso, zakaran cin takobi na wannan shekara. Wato wai a daidai lokacin da Isaka Isakan ya isa a birnin Gaure cikin motar shi, ta ce cewa aka yi 'yan sandan sun kama motar Isaka Isaka, wai na cewa ba ta da awo, kana ba ta da lamba, sai dai sunan Isaka Isakan da ke rubuce. Ta ce kasan shi Isaka Isakan ya yi irin yadda sauran sarakuna ke yi, irin wannan kamar kai sarki ne na kaza ka rubuta, to irin shi ne Isaka Isakan yayi tunda shi ne sarkin 'yan kokowa. Ta ce to menene ma dalilin da yasa aka yi wa Isaka Isakan wannan tonan siriri, kuma wai a ce a cikin jihar da yake wakilta, cewa da jihar Dosso? Ta ce malam dan kokowa Isaka Isaka wanda ya samo ma ƙasar Nijar lambar zinariya a gasar wasannin kokowa na sai dai yawo, champion national, sarkin 'yan kokowa na ƙasa mai takobi huɗu da sunan jihar Dosso, kuma a ce a cikin jihar tasa ne za a mishi wannan wulakanci. Idan dai ma da wata manufa aka yi abin, to ya kamata a dubi wannan tahiya. Ta ce ko kaɗan ba a kyauta mishi ba. Ta ce ina ma dai a ce an ja hankalin shi irin wannan, kamar a ce to kai doka ka ji abin da ta ce ga abin da ake ba a haka, in ma wai kuskure ne a ce to ka ganin kayi kuskure, mota ba a irin wannan kin haka. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya, sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.